أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma 'yan uwa barka da wannan yammaci, wato ainihin yinin Asabar, yammacin Lahadi, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama daga birnin Makka zuwa Madina, wato ainihin na da 8 kenan ko 8 ko 8 ga watan 11, hijira Annabi sallallahu alaihi sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1442, wanda ya zo daidai da 19 ga watan 6 shekara ta 2021. A ci gaba da darasinmu na wannan littafi mai albarka mai suna Bughyatu Kulli Muslim min Sahihil Imami Muslim, wallafan babban malami a Sayyid Muhammad bin Muhammad bin Abdullahi Marakishi, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Idan jama'a ba su manta ba, mun tike a ƙarshen hadisi na 35 a babin da malam yake mana magana akan almu'minu wal kafiru wal munafiqu, wato babin da ke mana bayani akan sufofin mummuni da halayensa da ɗabi'unsa da yadda yake tsantsanta ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma kafiri, wane ne kafiri, siffofin kafiri da kafirai. Sannan babin da ke mana bayani har wayo game da munafunci da kuma munafukai da kuma siffofin munafunci, Allah ka kare mu. ‘Yan uwa, mun tsaya a hadisi na 35 kenan, yau kai tsaye za mu tashi hadisi na 36. To amma bari mu dan maimaito na 35 sai mu jona karatun namu mu ci gaba, da fatan Allah ta'ala ya sa muna yi a sa'a duniya da lahira. Hadisi na 35, an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: idza tawadda al-abdu al-muslimu aw al-mu'minu faghasala wajhahu kharaja min wajhihi kullu khati'atin nazara ilayha bi'aynayhi ma'a al-ma'i aw ma'a akhir qatrati al-ma', fa idza ghasala yadayhi kharaja min yadayhi kullu khati'atin kanat batashatha yadahu ma'a al-ma'i aw ma'a akhir qatr al-ma', fa idza ghasala rijlayhi kharajat kullu khati'atin mashatha rijlahu ma'a al-ma'i aw ma'a akhir qatr al-ma'. Qala: hatta yakhruja naqiyyan min adh-dhunubi. Yan uwa, wannan shine hadisi na 35. An karɓo wannan hadisi daga Abi Huraira, Allah ta'ala shi ƙara masa yadda, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce, idza tawadda al-abdul muslim, idan bawa musulmi yayi alola, awil mu'min, ko kuma bawa mu'mini. Kaga ko dai ka ce bawa musulmi ko kuma ka ce bawa mu'mini. Wannan shine abin da ake ce ma shakkul lirawi, wato shakka na mai ruwaya kenan. A wajen ruwaya ya ji an ambaci kamar musulmi ko kuma mummuni.
Don haka da ya tashi sai ya kawo mana duka guda biyu. Idza tawadda al-abdul muslimu aw al-mu'min, idan bawa musulmi yayi alola ko kuma mummuni kenan, kaga ba wanda ke alola da kulawa da alola sai musulmi kuma mummuni mai cikakken imani. Allah ta'ala ka sanya mu cikin su. Fa gasala wajahu, ya wanke fuskansa. Kada a manta 'yan uwa, fuska yana farawa daga nan man batin sha'ar, inda gashi ya fito, ila akhirin zakan, zuwa ƙarshen haɓa. Sannan faɗin fuska kuma yana farawa min al-udhni ila al-udhnain al-udhni, wato daga wannan kunnin zuwa wannan kunnin. Kenan kaga idan ka wanko shi haka, sai ka wanko shi haka, kaga ya zama faɗin fuska shine daga wannan kunni zuwa wannan kunni. Tsawon fuska kuma daga nan inda gashi ya fito zuwa ainihin ƙarshen haɓa. To haka ake so mutum ya wanke fuskansa gaba ɗaya. To manzon Allah ya ce idan mutum ya wanke fuskansa, kharaja min wajhihi kullu khadi'a, dukkan wani laifi da yayi zai fita a fuska nashi, zai sauka a fuskan nashi. Nazara ilaiha bi ainihi, wanda ya kalla wannan laifi ko ya kalla wannan zunubi ko sako da ainihin idanunsa. Ma'al ma'i, tare da wannan ruwa da ya wanke. Lokacin da kake wankewa, kana wanke tare da zunubin da duk idanunka suka kalla. Aw ma'a akhir qatratil ma, ko tare da ƙarshen ɗigon ruwan da zai ɗiga bayan ka wanke fuskarka. Kaga ashe lokacin da ka wanke fuska, ɗigon ruwa na ƙarshe da idan ya ɗiga daga shi fuskanka ya bushe, to zunubin zai dinga zuba, zai dinga tafiya, zai dinga tafiya, zai dinga tafiya. Kaga ashe wannan ba ƙaramin rahama ba ne, ba ƙaramin baiwa ba ne Allah ta'ala ya mana. Allah ya sa mu dace. To shine sai annabi ya ce fa idza gasala yadayhi, idan mutum ya wanke hannayensa, kharaja min yadayhi kullu khati'a, dukkan wani laifi da mutum yayi da hannayen nan nasa zai fita. Kanat baqashatha yadahu, wanda hannunsa ya taɓa, wanda hannunsa ya ɗauka, duk abin da hannun nan naka ya ɗauka, to shikenan zai fita, zai kakkaɓe ya fita a jikin wannan hannu naka gaba ɗaya. Ma'al ma'i, tare da wannan ruwa da ka wanke hannayenka, aw ma'a akhir qatril ma, ko tare da ɗigon ruwa na ƙarshe a san da ka wanke hannun nan naka. Fa idza gasala rijlaihi, idan mutum ya wanke kafafunsa, kharajat kullu khati'a, dukkan wani laifi zai fita a kafafun nasa. Mashat harijlahu, wanda kafafun nasa ya taka, inda ka taka ka je ka kai ka komo, to wannan laifin da ka yi sakamakon wanke kafa da ka yi, to za ka wanke laifin gaba ɗaya. Ma'alma'i, tare da ruwan da ka wanke kafanka da shi, aw ma'a akhir qatril ma, ko tare da ƙarshen ɗigon ruwa. An gane ko? Ma'ana ruwan da ka wanke kafanka da shi, ƙarshen ɗigonsa ya bushe, to zai dinga kawar da maka da zunubin da duk ka taka da kafafunka. Allahu akbar, Allah ka sa mu dace. Kala, manzan Allah ya ce hatta ya khruja naqiyyan min adh-dhunubi, har sai mutum ya tsarkaka, ya fita fes tare da zunubi, ya zama babu shi, babu zunubi kwata-kwata tare da shi. To kaga wannan hadisi ya ambata mana gaɓoɓi guda uku. Gaba ta farko an ambata mana fuska, na biyu an ambata mana hannu, na uku kuma an ambata mana kafa. To waɗannan gaɓoɓi a jikin ɗan adam su ne gaɓoɓin da suka fi me? Da suka fi sha'afa da gafala wajen saɓon Allah, a lokaci guda kuma suka fi himma da dagewa wajen yin ma Allah da'a. Yanzu ka auna da kyau zaka ga hannu, hannu zaka ɗauke shi ka ba su sadaka, hannu zaka ɗauke shi ka ba da sadaka, hannu zaka gaisa da mutane, hannu zaka yi umarni da kyakkyawa kai tsaye. Saboda kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya ga mummunan abu, munkari a cikin ku, to ya kau da shi da hannunsa. To kaga ashe akwai ayyuka na lada, akwai ayyuka na alheri masu yawa da ake yi da hannu, wanda idan mutum ya yi da hannu zai samu lada mai yawa. Hakanan akwai ayyukan lada da yawa da ake yi da fuska, shine ido kenan. Kaga yanzu zaka buɗe Alƙur'ani ka karanta da idanunka, zaka buɗe littafan hadisai ka karanta, Za ka buɗe littafan fiƙihu ka karanta. Sannan kar ku manta, a lokaci guda kuma mutum zai iya buɗe abubuwa na batsa ya kalla, zai iya kallon tsaraici. Wani zai iya zama bakin hanya ya ta kallon tsaraici, ya ta kallon haram. To kaga ashe idanu suna jawo ma mutum rahama kuma suna jawo ma mutum mai azaba. To sai sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan mutum ya yi alola, to duk laifin da ya yi da waɗannan gaɓoɓi guda uku, gaɓoɓin za su fita, dattin zai fita. Wato alolan da ka yi zai zama tamkar ka wanke wannan dattin ne a jikinka. To Allah ta'ala ka kare mu. Haka nan kafa, shi ma yanzu kaga kafa, za ka taka da kafa ka zo wajen wa'azi, za ka taka da kafa ka zo wajen karatu, za ka taka da kafanka ka je wajen sadaka, za ka taka da kafanka ka je wajen umarni da kyakkyawa, za ka taka da kafafunka ka je wajen sada zumunci, za ka taka da kafafunka ka je ka yi biyayya ga iyayenka, za ka taka da kafafunka ka shiga ƙauyuka domin yaɗa kalman Allah. To kaga shi ma ana samun lada mai yawa ta mu'amala da tattakawa da kafa. To a lokaci guda kuma akwai inda kuma in ka taka ka je shi kuma za ka samu zunubi. Kaga da kafanka in ka taka ka je wai club, kaga mutum zai samu zunubi. Idan mutum ya taka da kafansa ya je inda ake banna, ya je inda ake shaye-shaye, ya je inda ake shan wiwi, ya je inda ake shan giya, ko ya je inda ake yin kisa, kaga duka zai samu zunubi. To kaga cikin rahaman Allah, Allah ya keɓe waɗannan gaɓoɓi guda uku saboda mahimmancinsu, cewa idan ka yi alola to duk zunubin da ka yi sun wanke maka. Allah ka gafarta mana. To ƴan uwa, malamai sun tattauna wani irin zunubi ne idan mutum ya yi sanda ya zo alola ya wanke fuskansa, ya wanke hannayensa, ya wanke ƙafafunsa, zunubin ya tafi gaba ɗaya. Shin ƙananan zunubai ko manyan zunubai? Mala Awolu. Ƙananan zunubai, saga'irul zunub ko kaba'irul zunub? Na'am. Da yawa malamai suka ce ƙananan zunubai. Idan manyan zunubi ne, to wannan Allah ba zai gafarta wa mutum ba sai in ya tuba, illa man taba wa amana wa amila amalan saliha. To Allah ka anshi tuban mu ka gafarta mana. Hadisi na 36, an Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu anna rajulan tawadda'a fataraka mawdi'a zufrin ala qadamihi fa absarahu an-nabi sallallahu alaihi wasallama fa qala irji' fa ahsin wudu'aka faraja'a thumma salla. Yan uwa, kun ji wannan hadisi. Wannan hadisi an karɓo shi daga Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda. Yace anna rajulan, wani mutum, tawadda'a, yi alola, fataraka mawdi'a zufrin, sai ya bar gwargwadon wajen gwargwadon girman kumba, kumba na kafa, kumba na hannu, ala qadamihi, wato a kafansa. Ya zamana ya bar gwargwadon kumba bai samu ya wanke ba. Kaga shine abin da ake ce ma lum'a kenan ko jama'a? Kenan yayi alola ya bar lum'a gwargwadon girman kumba, ko kuma ka ce gwargwadon girman zinare, ko ainihin me yake da suna, misali dan irin dai dinare ko dirhami, ma'ana dan kuɗi dai da ake amfani da shi, sai ya bashi a ƙarƙashin ƙafansa bai samu ya wanke ba, ko dai ya zama a diddigensa ko kuma ya zama a tafin ƙafansa bai samu ya wanke ba. Fa absarahu annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya hango wannan lum'a da ya bari, sai annabi ya hango wannan daidai kumba da ya bari bai wanke ba a cikin alwalarsa. Jama'a da Allah ana ganewa? Faqala, sai annabi ya ce da shi irji fa ahsin wudu'aka, ya kai bawan Allah, koma ka kyautata alolanka. Shine irji fa ahsin wudu'aka, koma ka kyautata alolanka. Faraja'a, sai wannan mutumin ya koma ya kyautata alolan nasa. Bayan ya gama kyautata alolan tasa, thumma salla, sannan sai ya zo ya sallah. Jama'a kun fahimta? Kun ga ashe wannan hadisi yana nuna mana mummuni mai cikakken imani to zaka same shi yana cika alola, baya barin lum'a a alolansa, domin barin lum'a kaman wani barin wani gaba ne wanda ya cancanta a sa wuta a ƙone wajen da shi, kamar yadda za mu zo mu ji a hadisin gaba insha Allah. Allah ta'ala ka kare mu.
Saboda haka ashe kun ga 'yan uwa, wannan hadisi yana zaburar da mu, idan mutum ya zo zai yi alola, to ya tabbatar dukkan inda ya kamata ya wanke, cuccuɗa, ya zama ya wanke. Gwiwan hannunka ka tabbata ka wanke shi, ka cuccuɗa shi, kar ka bar lum'a. Malamai ma suka ce hatta tattaran fuska da ke fuskan mutum, ka tabbatar ka sa ruwan ko ina da ko ina, saƙon ido ka tabbatar ka wanwanke shi. Haka nan kafanka in ka zo, diddigenka ka tabbatar ka sa masa ruwa, ‘yan yatsunka ka cuccuɗa shi, tafin kafanka kar ka yadda ka bashi ya zama baka wanke shi da ruwa ba. To kaga wannan shine abin da ya dace da karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa mu dace. Hadithi na 37, an Abi Hurairata annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama ra'a rajulan lam yaghsil aqibahu faqala wailul lil aqabi minan nari. Kun ji jama'a, wannan hadisi daga Abi Huraira aka ruwaito shi, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ra'a rajulan, ya hango wani mutum, lam yaghsil aqibahu, bai wanke diddigensa ba, bai wanke ƙarshen kafansa ba a lokacin da yake alola. Faqala, sai annabi ya ce wailul lil aqabi minan nari, azaba ya tabbata ga duga-digan da ba a wanke su a wajen alola daga wuta. Allah kai mana tsari. Ashe kaga duk mutumin da ya alola ya manta da diddigansa bai wanke ba, to kaga ba abin da ya cancanta a yi masa azaba da shi sai azaban wuta a wannan waje na lum'a da ya bari bai wanke ba. Allah ta'ala ka kare mu. Saboda haka ‘yan uwa, wannan ba ƙaramin haɗari ba ne mutum ya zo ya yi alola ya zama bai cika alolansa ba. A'a, ana buƙatan sanda ka zo kai alola to ka tabbatar ka cika alolanka. Kowane gaba, kowane gaba ka cuccuɗa shi ka wanke, a tabbata ruwa ya shiga ko'ina da ko'ina. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaburar da mu akan cika alola. To na daga cikin cika alola shine cuccuɗa kowace gaba. Sai sa kaga ma malaman fiqhu suka kawo cewa yana daga cikin farallan alola na farko dai waɗannan abubuwa da duk muka karanta. To daga ciki kuma suka ce waldalku, da cuccuɗawa, shi ma yana daga cikin farallan alola. Walfauru kuma da me? Da hanzari wajen yin alolan. Ba wai ka yi nan da nan kai gaggawa ka gama ba, a'a, ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi shine a san da kake alola ɗin, to ka dinga yi daki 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 daki. Kada ya zama kana alola kana hira, ko kana alola kana cin abinci, ko kana alola kana ansa waya. A'a, duka ba a buƙatar haka. Da ka wanke hannu, kurkuren baki, shaƙa ruwa, fyacewa, wanke fuska, shafan hannu, wanke hannu, shafan kai, wanke ƙafa, shafan kunnuwa, haka ake so ka jeranta shi. Shi yasa ma malaman fiqh suka ce at-tartibu bainal fara'idi, jerantawa tsakanin farilla, to wannan sunna ne. Wasu ma suna ganin haka shi ma wajibi ne. Allah ta'ala ka taimake mu. Hadisi na 38, an wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u bihi ad-darajat? Qalu bala ya Rasulullah. Qala isbabul wudu'i ala al-makarih wa kathratu al-khuta ila al-masajidi wa intizaru as-salati ba'da as-salati fadhalikum ar-ribaq. In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dan uwa, wannan hadisi na 38 shi ma an karɓo shi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, manzon Allah ya ce ala adullukum, shin bana shiryar da ku ba, ala ma yamhu Allahu bihil khataya, akan abin da Allah ke shafe wa ɗan adam zunubansa da shi, wa yarfa'u bihi darajat, kuma Allah ke ɗaukaka masa darajarsa da shi a duniyarsa da lahiransa. Qalu, sai sahabbai suka ce bala ya Rasulullah, eh ya ma'aikin Allah, muna buƙata, faɗa mana mu ji. Qala, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce isbabul wudu'i alal makarihi, shine cika alola akan gaɓoɓin da ko a lokacin da ake da ƙyama ko ake jin wato ƙyashi. Da yawa daga cikin malamai sun fasara almakare Wato lokacin sanyi kenan, lokacin da mutane ke jin tsoron ma taɓa ruwa, to kai ka daure ka cika alolanka ko ina da ko ina ka wanke. To wannan yana daga cikin abin da zai ɗaukaka darajanka kuma ya shafe maka dukkan zunubanka gaba ɗaya. To Allah ta'ala ka shafe mana zunubanmu. Wa kasratul khuta ila al masajidi, da yawan tafiya, da yawan takawa zuwa masallaci. Ashe kaga yanzu idan ka yi alola a gidanka, ka tako, ka tako, cap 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 har zuwa masallaci, kaga kowane taka ɗaya ana rubuta maka lada. Kaga anan, Allahu akbar, wanda gidansa ya fi kusa kaga ba zai samu lada da yawa ba. Wanda gidansa ya fi nesa da masallaci, to anan kaga zai samu lada da yawa. Kaga da a ce zaka taka daga nan ka tafi wato ainihin kila Utako Village misali sallah, kaga duk takan da kai, ka gani ko ka taka daga nan ka tafi masallacin Bega sallah, kaga duk takan da kai kana da me lada. Kaga yanzu ko wanda zai taka daga nan cikin estate ɗin nan na custom ya taka daga gidansa ya zo masallaci, kaga takan bayi da yawa. Kaga wanda ya taka da yawa, to ladansa ya fi yawa. Sai yasa sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama in za su wato ainihin suna son lada da yawa, to sukan taka su tafi masallacin da za su yi tafiya mai tsawo yadda Allah zai ba su lada da yawa. Allah ka ba mu sa'a. Wantibaru salati ba'da sala, da kuma jiran sallah bayan an yi wata sallah din. Ka zauna a masallaci baka komai sai ibada, sai zikiri, sai salatin Annabi, sai karatun Alkur'ani. To wannan zai ɗaukaka darajar mutum duniya da lahira. Manzon Allah ya ce fadalikum riba, wannan shi ake cewa dako saboda Allah, wannan shi ake cewa dako saboda Allah. Ma'ana Allah ta'ala zai ba mutum lada mai yawa. Ashe kaga idan aka ƙare sallah sai ka jira zuwa wata sallah ɗin, to wannan ba ƙaramin lada Allah tabaraka wa ta'ala zai sa a rubuta maka ba. To fatan mu Allah ta'ala ka taimake mu, Allah ka ba mu sa'a. Yan uwa, hadisi na 39, an Buraidata radiyallahu anhu annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, Buraida yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sallar salawati yawmal fatihi bi wudu'in wahidin wa masaha ala khuffaihi, fa qala lahu Umar: laqad sana'ata al-yawma shay'an lam takun tasna'uhu. Qala: a'amdan sana'atuhu ya Umaru? Allahu akbar. Kun ji ko jama'a? Buraida Allah shi kara masa yadda ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sallar salawati, yayi salloli gaba ɗaya, yawmal fatihi, a ranar da aka yi wato aka ci garin Makka da yaƙi, ma'ana ranar fatihu Makka, an gane ko? Shine ya haɗa sallolin gaba ɗaya kenan. Kaga ya haɗa azahar, ya haɗa la'asar, ya haɗa magariba da isha'i da asuba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ta'ala ka taimake mu. To jama'a, ana ganewa ko? Yawwa, yace sallar salawati, yayi waɗannan salloli guda biyar gaba ɗayansu, shine sallan azahar, la'asar, magariba, isha'i da ainihin asubahi. Yawmal fatihi, a ranan da aka yi fatihu Makka, shine ranan da aka buɗe garin Makka, aka waye gari garin Makka ta zama mallaka na musulmi. An gane ko? Bi wudu'in wahidin, da alola guda ɗaya. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi haka duka gaba ɗaya da alola guda ɗaya. Kenan azahar, la'asar, magriba, isha'i, asuba, dukansu da alola guda ɗaya. Wa masaha ala khuffaihi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tashi sai ya shafa akan huffinsa. Kenan kaga ashe lokacin da ya sa huffin nasa, ya sa huffin nasa yana da tsarki. Haka ne jama'a? To kaga ka'ida shine idan mutum ya zo zai yi alola, idan mutum ya zo zai yi sallah, to kaga anan ba sai ya cire huffin nasa ba. An gane ko? Ba sai ya cire huffin nasa ba, ya cire huffin nasa, ya sa me yake da suna, ya ce zai wanke da ruwa. A'a, ba sai mutum ya yi haka ba. An gane ko? Kawai sai mutum ya yi shafa akan huffinsa. Allah ta'ala ya taimake mu. To shine sai ya ce wa qala lahu Umar, sai Umar Allah ya ƙara masa yadda, ya ce da shi: laqad sana'ata al-yawma shay'an lam takun tasna'uhu. Ya ce, ya Rasulallah, hakika yau ka aikata wani abin da baka saba aikata shi ba. Yau mun ga kayi sabon abu, ka aikata abin da baka saba aikatawa ba. Qala, sai Sayyidina Umar ya ce, amdan sana'atuhu ya Umaru, ya Sayyidina Umar, na aikata ne haka dan in fahimtar da ku. Eh, na aikata ne haka da gangan ba tare da wani uzuri ba, amma na yi haka ne domin ilmantarwa da kuma ainihin fahimtarwa. Allah ta'ala ya taimake mu.
Ka tura mun text mana, ka tura mun text. Kin tura mun bai ɗauka ba, sai kin tura mun text.
Na hadithi na 40, an Abi Hurairata annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala: idza stayqadha ahadukum min nawmihi fala yaghmis yadahu fil ina'i hatta yaghsilha thalathan, fa innahu la yadri ayna batat yaduhu. Na'am. Ana Abi Hurairata, an karɓo wannan hadisi daga Sayyidina Abi Huraira, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idan staiqawa ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya tashi daga baccinsa, fala yagmis yadahu fil ina'i, to kada ya maza ya tsoma hannayensa a abin alolansa, hatta yaghsilha thalathan, har sai ya wanke su sau uku, fa innahu la yadri aina batat yaduhu, domin mutum bai san ina hannayensa suka kwana ba. Ka gani, kai ne ka kwanta bacci sai ka tashi, da sanda ka tashi daga bacci, to ba a san abin alolanka kai tsaye kai maza ka tsoma hannunka a ciki. A'a, ana buƙatar ka karkatar da shi, ka wanke shi. Idan ka wanke, to alhamdulillah rabbil alamin, sai ka ci gaba da sauran sabgoginka na yau da kullum. To akwai wata kissa, wani mai izgili daga cikin masu izgili da aka karanta masa wannan hadisin, sai ya ce, ni na san inda hannaye na suke kwana a lokacin da nake bacci, saboda izgili kawai. Wata rana ya kwanta bacci kawai, sai Allah ya kaddara masa, sai ya ɗauki hannunsa kawai sai ya saka a duburansa. Yana farkawa daga bacci sai ya ga hannunsa a cikin dubura. Aka yi aka yi a cire hannun, kuma abu ya gagara. To kaga ƙarshen izgili kenan. Eh, Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah ka kare mu. Hadisi na 41, wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: idza walaga al-kalbu fi ina'i ahadikum falyuriqhu thumma liyaghsilhu sab'a marratin. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abi Huraira. Abi Huraira, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce, idza walagal kalbu fi ina'i ahadikum, idan kare ya saka baki a kwanan ɗaya daga cikin ku, shine abin da ake ce malallagi, ma'ana ya saka bakinsa haka, ya tsoma bakinsa a abin amfanin ɗaya daga cikin ku, to falyuriquhu, lallai ya wanke shi, ya kama shi, ya wanke shi, ya kankare shi, ya goge shi, ya koke shi, shine falyuriqu, ya koke, ya wanke sosai sosai. Thumma liyaghsilhu, sannan sai ya wanke, sab'a maratin, so bakwai. Ma'ana kenan idan kare ya saka da yake da suna bakinsa a abin amfanin ɗayanku, to abin da ya kamata mutum ya yi, sai ya ɗauko wani ƙyalle ko wani abu ko wani abun gogewa, ya goge wannan abin amfani ɗin. In ya goge shi gaba ɗaya, to sannan sai ya samu ruwa, sai ya zuba, ya wanke sau bakwai. Sannan kar ku manta akwai ruwayoyin da suka nuna cewa ana sa ƙasa, ma'ana sai mutum ya sa ƙasa a na farko, shine ula hunna au ukhra hunna bitura, ko dai na farko ko kuma na ƙarshe sai mutum ya sa ƙasa. An gane ko? Allah ta'ala ya sa mu dace. Hadisi na 42, an Aisha ta qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: ashrun min al-fitra, qass ash-sharibi wa i'fa'u al-lihya was-siwaki wastinshaqu al-ma'i wa qass al-azfari wa ghasl al-barajim wa natf al-ibti wa halqu al-'ana wa intiqasu al-ma'i. Qala Muslimun wa qala Mus'ab Wa nasitu al'ashira illa an takuna al-madmada. Allahu akbar. To kun ji jama'a. Ummuna Aisha, Allah ta'ala shi kara mata yadda, ta ce manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ashirun min alfitra, abubuwa guda 10 suna daga cikin tsarki. Ma'ana abubuwa guda 10 wajibina ne, wajibinka ne in kula da su, wajibin musulmi ya kula da su, domin tsarki ne, tsafta ne na musulunci. Kai kanka idan ka gusar da waɗannan abubuwa guda 10, to insha Allah za ka samu walwala da jin daɗi a gangan jikinka. Allah ya taimake mu. Na ɗaya, ƙasu sharibi, datse gashin baki. Shine idan Allah ta'ala ya azurta mutum gashin bakinsa sun fito sun yi tsawo, shikenan sai a daddatse su, a daddatse. Ba askewa ake duka ba gaba ɗaya, a'a, za ka ɗan a ɗan rage shi haka, sai kuma a ɗan datse shi haka. To wannan shine abin da ake buƙata. Wannan yana daga cikin tsarki, daga cikin tsarki na musulunci. Wa ifa'ul lihiya, da kuma cika gemu. Na'am, ana son a matsayin mutum na musulmi ya bar gemunsa ya cika sosai. Ba a san musulmi da aska gemu ba. Don haka ka bar gemunka ya cika, wannan shi ya dace da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ba kamar yadda wasu mu sukan yi ba, a aske gemu sai a bar gashin baki. To wannan bai dace ba. Kamata yayi ka cika gemunka, gashin baki kuma sai a daddatse shi, a rarrage shi. Shi ma ba duka ake askewa ba, a'a, ana rage shi ne, sai a ɗan aske shi sama-sama, a ɗan datse shi, a gyara shi.